Don haka ainihin sai juya ya koma Madina, bai je ƙasar Sham ba. To haka Abu Ubaida shi da ya rasu, aka ɗora Amrul Asi, annoba dai sai ƙara yaɗuwa take yi. Don haka Amrul Asi, sahabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine sai yake cewa, to ya ku jama'a, ita annoba da kuke ganin ta nan kamar a hura wuta ne, kiraranta su ne mutane. Don haka in dai ba a wawware su ba, to ba za ta daina ci ba. Yadda ka san a murhu dai, idan ka haɗa bakin wuta ɗaya, biyu, uku, ka kunna wuta, to haka ainihin wuta za ta dinga ci har sai wannan kira wannan bakin wutan sun kare. Amma da za ka ware su, wannan ya koma gefe, wannan ya koma gefe, to in ta dan cika dan ba ma ke ga ainihin ta mutu. Saboda haka to haka Amrul As ya gaya wa sahabbai a ainihin Asham. Saboda haka sai ke to ni ina ganin duk ku watse ku bar cikin garin Sham ɗin nan, a koma kan duwar watsi. Da haka aka watse aka bar cikin garin gaba ɗaya, balle ma a taro a yi jam'i, balle ma a yi wani abu daban. Aka koma kan duwar watsi, aka je ainihin aka zauna. Ba a jima ba kuma sai Allah ya ɗauke wannan musiba da wannan annoba din. Saboda haka mutane suka dawo suka ci gaba da ainihin rayuwarsu. Har ma ainihin malaman tarihi suke cewa da a ce Rum da Farisa za su ankara a wannan lokacin suka kawo hari wa daular musulmai, da sun karar da su a birnin Sham ɗin nan, saboda kwamandoji dukka da suka taru dubbai, amma sai da saura ainihin kusan bai wuce kashi kaɗan ba ne daga cikin 100 suka saura a cikin ainihin kwamandodin da ma'ana suke wannan wuri din. Saboda haka annoban dai misali ta yi tsanani a wannan birnin Sham din. Saboda haka kina a tarihance a musulunce, idan annoba ta faru don an ce misali a ware, ba wani abu ba ne wanda yake sabo. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun faɗa. Sannan kuma a cikin wannan kisa da wannan tarihi, abin da za mu ƙara karanta a nan shine duk musuluncin mutum, duk girman mutum, bai kai sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam girma ba. Da kada mutum ya yaudari kansa, ai musulmi annoba ba ta taba shi, ai tunda ina sallah kaza ina kaza, sai dai kafurai ko a ma sai masu kuɗi kawai wannan annoban take shafa, sai masu kaza. Duka wannan wasu abubuwa ne wanda ba su da hujja a musulunce. Don haka ainihin a kaga dai sahabban manzo Allah, wanda ma Abu Ubaida yana daga cikin asharatu mubashirin bil janna, yana daga cikin mutum 10 da aka musu bishara da aljanna, amma sai gashi annoban ta shigo ta musu ainihin babu daɗi. To don haka sai da sahabin nan ya kawo wannan ka'idan nan, sannan ita ce ainihin ta albarkacin wannan ka'idan da kuma ainihin Allah ya niyan ɗauke abun, sai abun ya ɗauke ainihin gaba ɗaya. To a tarihanci kenan na farko. A tarihi kuma na kusa kusa nan, idan muka duba akwai wani littafi da a littafai guda biyu, akwai min akbarul laqi hadisi, akwai kuma lamahatun istima'iyya fi tarikh iraq hadis. Wannan littafi lamahatun istima'iyya fi tarikh iraq hadis iya da peji da yawa, kusan 1200 da wani abu, wanda wani malami da ake kiransa Dr. Aliyu Wardi ya rubuta shi. Shi wannan ya rubuta shi kusan shekara 100 kenan, 70 da wani abu da rubuta shi wannan littafi nasa na lamahatun istima'iyya. Sannan abin da littafin ya taro shine tarihin birnin Iraki da Bagdad gaba ɗaya, abin da ya faru a cikin ƙasar Iraki. Saboda haka to ya rubuta abubuwa daban-daban a cikin wannan. Akwai a shafi na 269, akwai inda ya kawo maganan da'un Bagdad, ma'ana annoba da aka yi a birnin Bagdada. Sai ya kawo tarihi, ba kwanan ya rubuta shi ba, a shekara kusan 70 da wani abu. Saboda misali kamar yadda na faɗi, a koma tarihi din, idan ka faɗi, idan mu koma din ka ɗauki wani littafin ka duba shi, za ka kusan duk abin da ya faɗi ya so ya yi kama da abin da yake faruwa a yanzu a tarihin ainihin corona din. Dan da yake cewa a wannan birni na Bagdad din sun a shekara ta 1381, 1381 hijiriya kenan, sai ainihin annoba ta fara a ainihin wani gari wanda ake kiransa Tabriz, kusa da birnin Bagdada. Shi wannan annobar ta fara, mutanen Bagdada sun ji labarinta, amma sai kowa ya kunnen uwar shegu da ita. Saboda haka ya ce sai aka dinga yan kasuwa suna shigowa ta ko ina, ba su da ainihin tunanin ma ko akwai wani abu da ma aka dinga mu'amala. A shekara ta 1030, 1380 daidai kai ta bullo a Tabriz. To da shekara ta zago 1381, a nan ta shigo cikin birnin Bagdad din. Ta shigo cikin birnin Bagdad, aka fara mutuwa, aka dinga mutuwa, mutuwan kuma wanda ya fi ƙarfin hankali. Saboda haka to kafin abun ya yi ƙarfi, sai shi sarkin wannan Bagdad, sarkin birnin Bagdad a wannan lokaci, wanda ake kiransa ainihin Aliyu Rida Basha. Aliyu Rida Basha nan shine ainihin sarki a wannan lokacin. Sai ya aika wa kunsuliya, a ma'ana wannan embassy na Ingila a lokacin, akwai wani ofisinsu a wurin, akwai likitansu a wannan wurin na embassy. Sai ya aika masa, yake ce masa, ina ainihin tambaya me ya kamata ne a yi a wannan annoban take faruwa ɗin nan. Sai ki ba shawara, yake cewa babban abin da za a yi shine alhajru sihi, shine isolation.
Kowa ya ƙaura don neman lafiyan jikinsa ya koma gefe. Da ya ba da wannan shawara yanke faɗa, sai malamai wasu daga cikin birnin aka dinga cewa wannan abun ya saba musulunci, wannan abun ya saba wa kaza. Shikenan sai aka kunnen washegu, abu ya dinga ci gaba, ya dinga ci gaba, har ta kai ga cewa a watan 2 na wannan shekaran sai ta kai ga cewa mutum 1,000 a kullum akan kiyasi suka mutu. Da aka ƙara wata 2 a gaba aka kiyasin aka ce mutum 3,000 suke mutuwa. Da aka je aka ƙara wasu wata 4 da suka ƙaru, sai da ya zama na kullum ana fidda gawa mutum 8,000 a ainihin birnin Bagdada. Birnin a Bagdada kawai ana fidda gawa 8,000 a wannan birnin din. To a wani lokaci abu yayi matuƙar tada hankali, wanda har ya zama na cewa mutane suka saba da mutuwa kawai a tsakaninsu, ma'ana kamar ma har ba tsoronta. Har yake cewa idan ka leko kan layi, in banda masu jana'iza da masu ainihin ɗebo ruwan wanke gawa da masu harkar nemo likafani na gawa, babu wata harka da ake a cikin birnin Iraki. Sannan kuma a wannan lokacin kawai sai ga mutane a wannan lokacin ne sosai aka fara kuma ɓoye a cikin gidaje. To kafin nan kuma abun ya riga da ya yadu, don idan ya yadu din ba mutum ne kaɗai yakan iya ɗaukansa ba, har dabbobi sukan iya ɗaukansa. Sai zama na cewa a cikin birnin Bagdadan ko kuliyoyi da karnuka da suke mu'amala da mushen da suke yawo a cikin birnin Bagdada, to ko kana cikin gida in kana da kuliya ta fita ta wannan sai ta shigar da shi abun cikin gida. Ko kana da kare in ya fita dan yawo sai dawo da abun cikin gida. Saboda haka sai ka samu gida gaba ɗaya an kulle shi, gidaje da yawa duk an kulle su. To a wannan lokacin akwai wani malami da ake kiransa Suleiman Fa'iq. Shi wannan Suleiman Fa'iq sai ya zo ya samu mahaifinsa yake cewa, ya abi, ni ina ganin abin da ya kamata mu yi, mu ƙaura mu koma cikin sahara, mu ɗebi kayan abinci mu koma cikin sahara saboda wannan musiba. Baban nasa sai bai yadda ba, ai bai saba addini, gara ya mutu a nan, idan ya mutu ma shahada yayi, idan kuma ainihin ya rayu to shikenan daga baya abin da zai biyo baya. Ya dinga bashi hujjoji, ya dinga bashi hujjoji, da ƙarshe ya ce to ya yadda, amma kuma shi abin da zai hashi fita shi na hannun daman sarki Basha ne, tunda sarki bai fita ba to shi gaskiya ba zai fita ya bar cikin garin nan ba, yayi haƙuri ya tafi, amma ya masa izini ɗauki kowa. Wannan Suleiman Fa'iq din sai ɗauki matansa da 'ya'yansa da duk ainihin dattabai da mahaifiyarsa, sai suka fita can sahara cikin Iraki, suka kafa ainihin hemomi suka zauna a wannan wuri. To a nan saharan ma da ya zauna din, idan ya yi kwana 5 da hemarsa a wannan wurin, sai a sake cire wannan heman ya sake canza mata wuri, saboda yana kada wannan wurin ma ya gurɓata. Haka ya dinga yi a cikin wannan daji din. Saboda haka da ya samu lokaci mai tsayi sai ya dawo. Yana dawowa ainihin sai ya shigo cikin gari, sai ya samu daman duk shekara a wannan birnin Bagdada akwai ruwa da yake ballowa. To mutane ne suke taruwa sai a ainihin masa kaman hanya wadda zai zaga garin ya wani wannan. To a wannan shekaran da ba jama'a kowa yana ta kansa, ruwan ya shigo ya mamaye anguwanni da yawa, ba ma mutane a wannan anguwanni din. Sai ya samu dan kwale-kwale haka, wani mai kwale-kwale sai dan karɓi hayan sai ya shiga cikin gari. Da ya shiga cikin gari yana wucewa sai da ruwan ya wuce inda ruwa yake ya sauka da shi da iyalansa. Har matansa suke faɗi suke cewa sun sa niƙabi a fuskar su suna tafiya, suka ce ah, tunda babu kowa kan wa za mu sa wa niƙabin ma. Da haka suka yaye niƙabin su, nuna cewa kinan cikin birnin ba mutane babu kowa. Suka yaye ainihin niƙabin suka ci gaba da tafiya. Har ainihin wata mata ainihin banasariya wanda suke cikin gida ta leko sai ta ga mutane, ta ga alaman da ga mutane ta leko, ma'ana ta jima bata ga mutane ma suna wucewa a wannan layin ba. Saboda haka ta leko take cewa to alaman da in Allah ya da wannan annoban ta ainihin yaye kenan. Ko kuma fa suka ce ai gashi gashi ga abin da yake faruwa. Saboda haka sun dawo ne su duba mahaifinsu da sauransu. Suka duba duk inda abin da ke tsammani suka samu ainihin yayi wafati ya mutu duk yan uwansu. Saboda haka ma ƙarshen ta ma zama a wurin sai gagare shi wannan Suleiman Fa'iq din ya sake canza wuri. To saboda haka to irin wannan tarihi ya zai nuna maka cewa idan mu'amala ta zo ya ake, idan annoba ta zo ya ake mu'amala da ita. Sannan kar ka yi saurin ma'ana karyata abu. Duk da dai akwai masu ganin cewa misali wannan bai kamata ma a kira ta annoba ba. To duka wannan duk za mu tattauna a kansa. Ma'ana annoba, a wasu na tambaya me ake nufi da annoba, me ake nufi da cuta. To a shi annoba shine duk abin da zai faru a dinga ma'ana mutuwa mai yawa a cikinsa. Wannan za mu iya ɗaukansa a matsayin shine ake kiransa ma'ana da annoba. Saboda ita annoba walau an san dalilin irin wannan mace-macen da ake yi, walau an san dalilin su, walau an san dalilin su ma'ana dalilin kaza ne, walau kuma ainihin ba a san dalilinsa ba, Allah ne kawai ya kawo ana ta mutuwa ba a san me dalilinsa ba, to wannan shi ma annoba ne. Wanda aka san dalilinsa shi ma annoba ne. Saboda misali kamar abin da ya shafi kwalara, kamar abin da ya shafi ainihin kwalara, kwalara a annoba ce, kowa ittifaki annoba ce, amma kuma an san dalilinta. Me dalilinta? Misali akan iya cewa Akwai dauɗa da yake taruwa, akwai kuma kaji an ce ai an yaƙi a wata ƙasa da aka yaƙi, ainihin gawawwaki suka yi yawa, da gawawwakin nan suka yi yawa, saboda haka sai ya zama na cewa sun haifar da cuta da aka dinga mutuwa. Saboda haka wannan ita ma ana kiranta annoba. Saboda haka to haka kuma shi ma wannan misali ciwo, walau kamar yadda ake faɗi cewa ƙirƙiro shi aka yi, walau yadda ake faɗin cewa an ci abun a jikin wata dabba ne, ko ma dai menene, in dai yana yawan kamawa, yana yawan raba, to saboda haka sunansa ma'ana misali sunansa annoba kawai. Saboda misali ba za a duba a iltifati a koma ga me dalilin fitowansa ba, a kirkiro shi aka yi, waye aka yi shi, tunda dai ya zama na cewa ya addabi mutane, to a taƙaice ma'ana sunansa annoba. Da haka annoba ita ce abin da misali ya kamata a gane cewa duk abin da ya zo fi ƙarfin mutane, ana ta mutuwa a cikinsa ko ana ta kamuwa da wannan cutan, to ai kan iya ɗaukansa ma'ana misali annoba. To don haka wannan cuta ta coronavirus annoba ce, ko kirkiro ta aka yi ko kuma ainihin ba kirkiro ta aka yi ba, to ma'ana sunanta annoba. Ba wai kawai a misali ai abubuwa da yawa Allah subhanahu wataala yakan nuna cewa shi ya yi su, amma kuma akwai dalili. Shi ya yi su, amma kuma akwai asbabu, akwai asbabu. Duk abin da ga ba abin da sai ya faru a duniya ba tare da izinin Allah subhanahu wataala ba, ba tare da shi Allah shi ya yi niyan wannan abun ainihin ya faru ba, ya kaddara kuma dole wannan abun ya faru. Muna kullum muna cewa Allah anzala minas sama'i ma'an, Allah shi saukar da ruwa daga sama, ya saukar da ruwa daga sama. Amma kuma ilimi an karanta me yake kawo ruwa, masu malaman ilimin wannan ɓangaren sun karanta ga dalilai, a kabu kaza ya haɗu da kaza ya haɗu da kaza, ya haura ya je gajimare, idan ya je gajimare ya haɗa gajimare, idan Allah ya aiko wata iska mai sanyi da bakatan barida da sauransu, sai ka ga ruwan sama ainihin yana zubowa. Shi yasa ma ko jirgin sama kawo kana wuce giragizan nan, ko an yi ruwa ba za ka sani ba, saboda ruwan daga girgizan yake farowa, girgizan kuma daga ina yake farowa. To don haka sai ka ce ba Allah ne ya yi shi ba, Allah ne ya yi komai. Don haka duk abin da ya faru, ba abin da zai faru wanda Allah subhanahu wataala ba shi ya niyan yin sa ba. Saboda haka to wannan ma'ana kenan masu cewa wannan ai ba annoba ba ce, kirkiro ta aka yi, to su gane cewa ba wannan ake nufi da annoba ba. Saboda haka sannan akwai wa'anda suke cewa babu cuta sai magani, don me za a ce wannan ba ta da magani? To lalle wannan ma haka yake, babu cutar da Allah subhanahu wataala ya fito da ita kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, face tana tare da maganinta. Saboda haka su ma likitoci yanzu abin da suke faɗi ba wai ba ta da magani suke faɗi ba, har yanzu ba su gano maganinta ba, kuma har yanzu suna cikin lab suna ta bincike bincike akan Allah ya sa su gano maganinta. Wasu kuma na cewa to me yasa ake cewa sun warke ba su da magani? To lalle wannan shi ma abin da likitoci suke faɗi ba maganinta ake bawa ma'ana mutum ba, a me ake yi masa? Ƙwayoyin ma'ana halittansa na yakan cuta na cikin jikinsa nan su ne ake ƙara wa ƙarfi don su yaƙi ita wannan cutan. Idan mutum ƙwayoyin cutansa suna da ƙwayoyin wannan kariyar na suna da ƙarfi, za ga iya ɗauke da cutan ma amma lafiyansa kalau, yana jin kaman shi ba shi kaman shi sharri ma ake yi masa, kaman misali bai da wannan cuta din. To amma kuma matsalan da a ce shi kaɗai ne ba ta raba ba ta yaɗa wa kowa, sai a bashi ya ci gaba da harkarsa. To amma in ya fita zai yaɗa wa wani. Ƙwayoyin wannan yakan cutan su ne ake ƙara ingantawa saboda ma'ana su yaƙi ƙwayoyin wannan yakan cutan, su yaƙi wannan cutan ainihin su kashe ta. To don haka duk abin da ake faɗin nan likitoci suke karantawa. Sannan kuma ƙara jan hankali a nan, ma'ana wasu zaka ji ana ɗaukan zafin kai ana cewa ai ana so a hana sallah ne kawai, ana so a hana addini ne kawai. To alhamdulillah, kusan duk wanda aka sai wannan malami ne ake magana da shi, malami ba misali malamin anguwa ko a wanda malami ne wanda ya kai yayi magana a duniya ko a gari gaba ɗaya. To in dai aka zauna da shi, to in ya duba wannan tarihan da wannan ilimin gaba ɗaya, to shine fatawan da zai yanke cewa a yi wannan isolation din, ma'ana alhajru sihi din. Saboda misali kenan a wannan kenan. A to wani sai ya ga cewa to misali an yi wannan abun saboda son rai ne. A ba son rai ba ne, a addini ne kawo haka. Abinda zaka duba a nan shine a yanayi ne kawo haka. Abinda zaka duba ka gani a nan, su wa'anda suke ba da shawaran a rufe din ayi komai din, komi da ka sani sun fi ka son duniya, sun fi ka son kuɗi, sun fi ka son jin daɗi na walwala. Ita aka fara rusawa tukuna. Kwallo suka fi sha'awa a duniya, aka ɗaga ta, aka bar zuwa duk filin ƙwallo suka hana. Ƙasar China kashi kusan 80 da wani abu na arzikinta shine shigowar mutane ƙasar su sayi ainihin ma'ana kayayyaki. Suka rufe ƙasarsu har yanzu haka. Kusan kullum inda za a lissafin biliyoyin daloli da suke asara da ainihin za ka yi mamaki. Yawace yawace iya daga cikin hobinsu. Za ka zama hobin ka mai yawace yawace.
Duka yanzu muna ganin ko shugabanninmu na ƙasar nan, misali, sai ka samu ba maganan ainihin fita ainihin yawo wata jiha ma ya zama aiki, balle mutum ya fita wata ƙasa. Da haka to kaga kenan yadda suka tsare kansu ainihin suke wahala. Duk mutumin da ya saba yawo idan ya zauna zai ji kamar ainihin an ɗaure shi. Suka ɗaure kansu haka duk duniya ko ina. Sannan muna gani a TV yadda abin yake a ƙasashen da ainihin ya shiga ya muni. To duka wannan dai ma'ana bai ishe ka ishara ba akan cewa a yadda suke son duniyan su duk suka haƙura da ita. Sannan kuma ainihin ka zo ka ce ai wannan addini kawai ake so a tsayar. Ba addini kawai ake so a tsayar ba, ana so ainihin a ga maganin abun ne. Ma'ainihin malamai suke ɗaukan matakai, a hukumomi suke ɗaukan matakai akan magance irin ma'ana shi wannan abun kenan. To don haka a dinga ainihin a dinga tunani duk lokacin da za a faɗi ta magana. Idan abu ya zo kuma a dinga zurfin tunani tukuna kafin ma'ana a yanke hukunci akan ma'ana duk abin da mutum zai faɗi. To don haka wannan shine a taƙaice bayanai game da abin da ya shafi halin da muke ciki, wanda ya jawo mana tafsirai. Misali, mukan yi su a gida yanzu, a ɗauka ainihin a kai ainihin gidajen rediyo a saka. Inda kuma ba a sawa a gidan rediyo, in mutum ya ga zai iya zauna a cikin gida ya yi wa iyalansa, ya zauna yi da ainihin mutane kaɗan wanda ba su da yawa, tunda dai ba a son taruwa, to wannan misali ba a hana shi ba. Saboda haka duk ana yin sa. Sannan duk abin da ya shafi ibada na tarawihi da sauransu da ake cewa misali kar a yi tarawihi, to ita daman sallar nafila malamai suna magana suna cewa ka yi ta kai kaɗai ma ta fi lada akan ainihin ka taru kai ainihin jam'i, kamar tarawihi kenan. Don haka duk wanda zai iya sallah, ko a littattafan mu yanzu haka daman yana rubuce, duk wanda yake da ƙarfin ya yi ta a cikin gida shi kaɗai, to misali ta fi lada akan ya fito ainihin masallaci ya yi. Ba kuma ainihin tarawih kaɗai ba, dukkan wata sallan da ba wajibi ba mutum ya yi ta a shi kaɗai a cikin gida, saboda ya fi nuna ainihin tsoron Allah, ya fi nuna tsakaninka da Allah kai kaɗai kai wannan abun. Don haka ya fi lada. Kaɗai ana fitowa ya jam'i ne saboda raunana wanda ba zai iya ba. Don haka ainihin idan ana yi din zai samu ainihin yayi kullun kenan. To don haka wannan shine abin da ya shafi tarawihi. Abin da ya shafi tahajjudi kuma da ake magana akai, masaba masahib kamar masa malikiya ma ta tafi akan cewa ainihin makruhi ne ma a fito ainihin ayi sallan tahajjudi gaba ɗaya ma kai tahajjudi makruhi ne, saboda ainihin aya take cewa wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lakan nan, cewa nafila ce laka taka kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana kususiyar ka ne banda wani a cikin wannan a ainihin abun. Saboda haka suka ce ba a dora kowa ba, shi kadai aka ce yayi, in kai ma ba a gayyace ka ba. To da haka duka wannan abubuwan suna da hujjoji su a cikin addini. Saboda haka Allah subhanahu ta'ala ya kare mu, ya kiyaye mu, ainihin kuma a ci gaba da addu'o'i yadda Allah subhanahu ta'ala zai kawo mana maganin ma'ana wannan cuta a cikin lokaci guda ɗaya. Ba abin da ya fi magance wannan abubuwan shine tsoron Allah da ainihin komawa ga Allah da kuma riƙe ainihin addu'o'i. Duk abin da aka faɗin nan na ainihin a kariya kariyan nan sai dai su tallafa, amma addu'a ita ce a gaba. Amma ba a ce kuma ka yi addu'a kawai shikenan ka zauna kuma ka miƙa ka ci gaba da abin da kake ba. A'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana irin wannan abubuwa din, kamar alkasbu, ka tashi ka je ka nema, ka yi gogayya, amma kuma ka yi tawakkali. Saboda haka tawakkali ya halatta, amma kuma ka tashi ka je ka nema ya halatta, ba wai don ka je ka nema ya kashe tawakkalinka ba. Kamar ainihin qayyid wa tawakkal, wanda zai suke cewa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, in daure da bai in yi da bai wa taguwa ta ne, ko in sake ta ta ainihin ta tafi, a in sake ta kawai in yi tawakkali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa qayyid wa tawakkal, kayi da baibayi wa taguwan nakan nan, sannan ainihin kayi tawakkali. Don haka ainihin wannan kenan ya daga ciki babban abin da ya kamata mu yi shine addu'o'i. Kamar yadda ainihin malamai suke faɗi, Shehu Ɗan radiyallahu ta'ala da ya faɗi kwanakin baya yake cewa ai idan aka kira wannan cuta corona, to ai wa yamkuruna wa yamkurullah. Saboda haka daga nan ne Allah ya kawo. Kuna makircin ku, Allah subhanahu wa ta'ala shi kuma ya saka muku da makircin ku. Ba abin da aka yi ainihin wanda ma'ana ba abin da ba a yi ba na fusata Allah subhanahu wa ta'ala a cikin ma'ana rayuwar duniya. Za ka ga cewa harkokin social media da suka zo, idan ainihin aka buɗe za ka ga tsiraici ana nunawa a zahiri, ana ado da zina. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi kuma idan aka bayyana zina aka nuna mata aka yi ado sosai da ita, to Allah zai kawo muku musiba da ainihin za ta gagare ku. Da haka wannan hadisai da sun yi magana akan wannan abun. To don haka a ma'ana wannan abun an toza an ainihin an tunzara Allah ne subhanahu wataala a cikin dukkan wasu abubuwa, duk da cewa yana haƙuri da mu. Don haka Allah subhanahu wataala ya kawo su tun daga da ma'ana suka fi ƙarfin mu kenan. To babban abu a nan shine a koma ga Allah subhanahu wataala. Kamar ayar da muka tsaya akan tabara wanda za mu tashi a nan ta gaba, ta yi ilmami a cikin wannan abu: ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik wa arsalnaka lin-nasi rasula wa kafa billahi shahida. Allah subhanahu wataala ya faɗa wannan ayan cewa ma asabaka min hasanatin fa min Allah, duk abin da ya same ka na kyakkyawan abu To daga Allah ne subhanahu wa ta'ala. Kuma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik, duk kuma abin da ya same ka na mummunan abu to daga karan kanka ne, saboda haka kai ka jawo wannan abun ainihin ya same ka. Don haka kenan duk abin da ya faru na wannan cutukan mu muka jawo kenan suka same mu. Shi yasa ma a wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake faɗi irin wannan maganan, yake cewa hatta in kida ushirasu na alihi, duk abin da ya samu dan adam to daga wani abu da ya aikata ne. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala haka ma fa wa yafu an kasir, yayi afuwa daga abu da yawa kenan. Sai manzo Allah yake cewa hatta in kida ushirasu na alihi, ko da yankewan igiyan takalminka ne ya tsinke kana cikin tafiya zaka ji babu daɗi, to wannan shi ma ainihin a laifin da ka aikata ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙoƙarin kankare maka ma'ana shi wannan laifi din. Saboda haka to duka wannan dai ya nuna mana cewa kenan duk abin da muka aikata, ma'ana duk abin da ya same mu, to Allah subhanahu wataala shine ya aiko wannan abin ya samu saboda kurakuran mu kenan da muke gabatarwa a cikin dukkan wasu al'amuran mu na duniya. To na farko dai mu koma ga Allah, mu riƙe addu'o'i, Allah subhanahu wataala sai ya ɗauke mana wannan cutan a cikin lokaci guda ɗaya cikin kiftawan ido. Saboda haka to wannan shine dan bayanin da za mu gabatar game da ita wannan cuta ma'ana ta corona wanda ake cikin ta a yanzu. Saboda haka mun tashi a wajen ma asabaka min hasanatin, mun tashi a ainihin man yudi rasula faqad ada Allah wa man tawalla fama arsalnaka alaihim hafiza. To alhamdulillah, a wannan ayan Allah subhanahu wataala yana gaya mana cewa man yudi rasula faqad ada Allah, duk wanda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to faqad ada Allah, hakika ya bi Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana kaga a nan malamai suna magana suna cewa bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine bin Allah kenan subhanahu wa ta'ala. Duk wanda ya ce maka shi Allah kawai zai bi ba tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to Allah bai yarda da wannan biyayyar tasa ba. Shine ainihin babul ilahi shi Allah subhanahu wa ta'ala ma taka min, duk wanda ya zo maka ainihin ta wata ƙofa ba ƙofar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to bai samu shiga gurin Allah subhanahu wataala ba. Man yudi rasula faqad ada Allah, duk wanda ya bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to haƙiƙa in ji Allah subhanahu wataala ya bi Allah subhanahu wataala. Bai sai fa kaman qad ada fa kaman ada Allah, bai sai kamar wanda ya bi Allah ba, a'a, ma'ana qad ada Allah, haƙiƙa ya bi Allah subhanahu wataala. Don haka kenan biyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam malamai ke cewa wajibi ce, kamar yadda wata ayan take cewa wali hadar allazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Duk wanda suke saba horon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ji tsoron kada wata fitina ko wata azaba mai raɗaɗi ta same su saboda kin bin horon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ko da ainihin kuna zaune a wuri, kamar yadda ayat ke faɗi, wa za ka al'amarin jami'in ainihin lam yadhhabu hatta yastazinuhu, kada ainihin kuna zaune a wani wuri wanda kuke tare, mutum zai tafi wani guri bai nemi izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ko a wannan wurin sai ka nemi izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka biyayya a gare shi wajibi ne. Shi yasa ma'ana shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya horo da abu, al'amru lil wujubi, kamar yadda yake ga Allah subhanahu wataala haka yake ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al'amru lil wujubi, idan kaga an yi horo, Allah subhanahu wataala ya horo, to wajibi ka bi. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya horo wajibi ka bi, saboda shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya magana da abin da yake ainihin ba wahayi ba. Saboda haka to man yudi rasula faqad ada Allah, to ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke nuna ma'ana masalul a'la, misali mafi girma a wajen biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan biyayya mafi girma shine duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hore su, ba sa tsaya su yi tunani, ba sa tsayawa su yi taraddudi, ba sa tsayawa su yi komi, a take ma'ana suke yanke hukunci ma'ana na manzo Allah. Ko da mutum iya tafiya ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a zauna, to bai tunanin cewa bari ya ƙara taku ɗaya ko taku biyu sannan ainihin ya zauna. Domin a ainihin wata rana wani daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo ma'ana cikin ya shigo cikin ya zai shigo cikin masallaci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam huduban juma'a, sai yake cewa ijlisu ijlisu, a zauna a zauna. Ya ɗaga kafarsa kenan zai taka ƙofar masallaci shiga ya zo na maganan, ya gane abin da ake nufi, amma bai sai bari in ƙara takuna in shiga masallacin in zauna ba, a bakin kofan kawai sai ya zauna. Saboda idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya horo a take ake bin sa. Man yudi rasula faqad ada Allah. Sannan kuma wata aya Allah subhanahu wa ta'ala cewa wa ma arsalna min rasulin illa li yuda'a bi iznillahi. Ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, dukkan ma sauran manzanni ba mu aiko su ba illa li yuda'a bi iznillahi, sai dan a bi su da izinin Allah ne subhanahu wa ta'ala idan aka bi su kenan. Shi yasa Ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala cewa wata aya, ya ayyuhal ladzina amanu adiyu Allah wa adiyu rasula wa ulil amri minkum. Na farko dai ku biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala wajibi ne, ku biyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wajibi ne, sannan kuma wa ulil amri minkum, da ma'abota umurni a cikin ku. To wannan biyayyan nan da Allah subhanahu wa ta'ala ke ta magana akan ta, ita ce ginshikin komai a duniya. Duk al'umman da bata biyayya, to ba za ta samu ainihin ci gaba ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa idan kun kasance ko da ku uku ne a cikin daji, ku naɗa ɗayan ku ya zama shugaba, shine ya ba da umarni, sannan kuma ku bi shi. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa alaikum bisami wa da'a, na hore ku ku yi biyayya, ku yi ainihin ji ga dukkan ainihin shugaban da aka naɗa muku, ko da ainihin wa in ta'ammara alaikum abdun habashiyun, ko da ainihin bawa ne mutumin Habasha, kuna ganin kun fi ƙarfinsa, kuma misali kuna ganin ku Larabawa shi baki, ko kuma a daman Habasha ta ainihin ta shahara nasarar addini daban, misali aka ɗora muku shi kamar yadda malamai ke faɗi. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi, ma'ana ku masa biyayya ko da kuwa mutumin wannan wurin ne aka ɗora muku. Saboda haka to kyaki nan sai ma biyayya wajibi ne a yi ta ga ainihin Allah, wajibi a yi ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wajibi a yi ta ga shugabanni. Wannan abu guda uku nan duk wanda ya kauce musu, to ainihin misali ya kauce wa Allah subhanahu wataala. Amma shugabanni fa su kuma akwai ka'idan cewa sai sun yi horo da kyakkyawan aiki, sai sun yi hani da mummunan aiki, a nan ake bin su. Duk inda suka yi horo da kyakkyawan aiki, suka hani da mummunan aiki, wajibi a bi shugabanni a wannan wuri. In mutum ya kauce, to sai Allah ya tambaye shi. Amma inda aka yi horo da rashin bin Allah subhanahu wataala, a zahiri kai kana da hujja tabbas cewa wannan abun Allah ya hana shi, aka ce ka aikata shi, to wannan kar ka yi biyayya a wannan wuri. Don haka ainihin su shugabanninmu, ma'ana a nan ma muke jawo hankalin su ma, akwai kurakuran su da dama, wanda ko da abubuwan da yake faruwa a zamanin yanzu nan, ma'ana mutane ne suka cire tsammanin su wa shugabanni, yasa cewa ko da sun faɗi abu mai kyau, sai mutane su ga ainihin wannan abun kamar akwai kaidi a cikinsa, saboda misali ba su aminta da su ba. To me za su kawo wanda zai amintar da su da mutane? Na farko dai shine dama akwai abin da a kullum muna maimaita wannan magana. Akwai ainihin wani babban waliyin Allah wanda aka yi a ƙasar nan, wanda ake kiransa Imamul Maghili. Wannan Imamul Maghili ya zo, shi Balarabe ne, ya zo ƙasashen mu nan, ya je har Kano. To akwai takarda da ya rubuta, wata wasiƙa, wanda idan ka duba littafin nan Al-Islam fi na Dr. Ilori, ya kawo wannan wasiƙa din. Ita wannan wasiƙa shi yana faɗi a cikin ta tsarin yadda ya kamata a yi mulki na Allah subhanahu wataala, a ji tsoron Allah. To abin da zai baka mamaki, dukkan wani paragraph da ya zo akwai wata kalmar da yake yawan maimaitawa, da yake yawan maimaita, kamar zai hango zamanin da muke ciki a yanzu. Ya maimaita kalmar nan da yawa, yana cewa albaliyatu kullul mabaliya ihtijabu sultani anir ra'iyya. Babbar musiba daga cikin kowane musiba shine shugaba ya tsaro daga ainihin mabiyansa, ya zama a samu gap tsakaninsa da ainihin makiyansa, babu wata alaka. To yanzu abin da yake faruwa a zamaninmu na yanzu, mutum kuna tare da shi anguwa ɗaya, majalisa ɗaya, komi ɗaya, da zaran da aka ce ya zama shugaba, to ku abokansa ma da ƙyar ku gan shi, balle wanda ba shi da alaka da shi. To wannan abun shine babbar musiba da ainihin take haifar da bana dukkan wasu musibo da suke biyo baya. Saboda idan baka alaka da mutane kai tsaye, baka shigan su, baka mu'amala da su, ba za ka san wani hali suke ciki ba, balle ka tausaya musu. Sai zamana cewa sanal ɗinku ya dawo daban, sanal ɗinku ya dawo daban ɗin nan, ma'ana sanal ɗinku ya dawo daban, kaga kenan ba za ka san halin da yake ciki balle ka taimaka masa. Sai zama tunanin ku daban, ba kwa tunanin talakawa, ba kwa tunanin komai, daga ku sai ainihin iyalanku, sai ainihin 'ya'yanku. To wannan abun shine dalili, babban dalilin da yasa sai zama na cewa ba kwa aiki mai kyau a gari, ba kwa taimakawa mutane, ba kwa komai ku shugabanni. Don haka in ma kun yi wani abu, ba don Allah ake yi ba. In ma shugabanni a ƙasar mu nan sun yi wani abu, to ba don Allah suke yin sa ba. Za ka ga misali idan zaɓe ya kusa, mutum zai fidda miliyan kusan 50, 100, ɗari kaza, duk lungun da ya je yana rabawa. Wannan bai da lada, iyaye don neman kujera ne. Don haka in don Allah kake yi, ga yanzu ne lokacin da za ka raba kuɗi. Yanzu an ce ai ainihin lockdown, a rufe ko ina. Saboda haka yanzu ne mutane suke cikin buƙata. Mutum daman kai wani ma in ya fitan ba zai samu abincin yinin gaba ɗaya ba. In ya fitan sai ya samu na karyawa ya kawo gida. In ya sake fita ya samu ainihin na abincin rana ya kawo gida. In ya sake fita ya samu na abincin dare. Mu yanzu ba kuta ba ne, kuta sulusu yaumin ne. Saboda haka mafi yawan mutane haka ne. Allah da yawa yanzu yan asaban nan mun nan sauransu, sai mutum ya fidda mashin ɗinsa ya je ya ɗanya ɗanya kalto ya zo ya kawo gida. To an sai kar a fita. To idan da akwai tausayi a ainihin shugabanninmu, da yanzu muna ganin abinci yana yawo ta ko'ina. Kuma abin da zai baka mamaki, dukkan wata anguwa Ba za ka rasa irin wa'annan masu halin masu girman kusan ainihin mutane da yawa ba. Ainihin mutane da ba za a rasa ainihin masu girma masu wannan halin mutane da yawa ba. To don haka shugabanni ainihin a gyara mu'amala tsakani da ainihin a mabiya, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya gyara komai da komai da aiki tsakaninmu. Don haka yanzu ne lokacin taimako, azumi ya zo kuma ga halin da ake ciki a ainihin duniya. To saboda haka akwai mai kuɗin da mai mulkin da anguwarsu zai iya ci da kusan kowa in aka yi lissafin kuɗinsa. In wata anguwarsa wata ƴar karama ne, zai iya ba da kowa kuɗin wannan masu buƙata din. Saboda in ya tashi rabawan, ai ba masu dan ƙarfi ƙarfin zai raba ba, a duba wanda ba su da shi, a ɗauki wannan abin abincin ko kuɗin, ma'ana misali, a kai musu. To don haka wannan shine wannan na farko kenan.